Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.
Gama gari shegen ɗan makulli. Kika ce duk wacce ta kama batsa a wayar mijinta in bata tafi gidansu ba ɗakin kwana ne babu a gidansu, ba ta da ɗaki a gidansu. To kin ji tana baki shawara ki tafi gidanku. Kin kama batsa a wayar mijinki. Ita wannan da take baki shawarar, wallahi ke da kika tafi gidan naku, da zaran mijinki ya zo ya ce yana son ta, tafiya ko sallama babu, kuma wallahi babu dogon bincike. Ki yi haƙuri ya ke ‘yar uwa. Auren nan fa ba a tasha kuka ɗaura ba, kuma ba a kasuwa kuka ɗaura ba. Da waliyansa ne da naki aka haɗu aka ɗaura auren nan, kuma da sanin iyayenki da nashi akwai matsalaha. Babu inda babu mafita. Wai duka ina da tambaya fa mata, wai shin dukkan matsalolin nan da ya buwaye mu dukkan mu mata, waye matsalolin namu? Yan uwanmu mata ne fa. Duk a rore a je a tsuguna a zauna zaman ibada, ba abin da zai faru, kowa zai dawwama da farin ciki. Yar uwarki mace ce, ita ce matsalarki a gidan aure, matsalarki idan ta fito matsala ce. To amma tunda yanzu an samu aji, wato TikTok, ɗaukan darasi. Ina fa kira, idan za ku ɗauki darasi ku ɗauki na masu hankali. Ita fa uwarta ta jura baƙin cikin ubanta har ta zauna ta haife ta. Ke ko ki zubar da naki 'ya'ya saboda ya tara batsa a wayarsa, shi da Allah. Da password ɗin, da batsan, da matan banzan, shi da Allah, zaman ibada kike yi. Amma na ga sun ɗaga ku sama, sun ɗaga ku daga wurin zama, sun ce duk ku fita, kada ki zauna, in kin zauna zaman kuɗi kike sai da in wani abu. Ku lura da masu baku shawara fa. Mata ce ta bar ƙasar da take ta je ta zauna siƙau ba mijin aure. Yarinya matashiya wacce bata taɓa auren ba, ita take baku shawara. Wai ina hankalinmu yake ne? Duka fa matsalolin namu ne mu kaɗai in kuka kula. Idan ya rubuto batsan ya yi maganan batsan, kar ki kula mana. Baki san yana da mata ba? Baki san yana da mata ba? Kin san yana da shi. Dukka time ɗin matar 'yan uwanmu na gida duk an kwashe an baku. Amma cewa kuke yi a fito, wato a taru a caka ko ina, kowace ce kar ta yi zaman ibada. Saboda in an yi magana za ku zo ku zazzagi mutane. Mun shirya fa. Ba wanda yake tsoron zagi. Duk wanda ya sa data sai ya zo TikTok ya jira sakamako. Haba, wai ina hankalinmu yake ne? In screening za a yi, wallahi ɗaɗɗaya. Musamman matasan na a ce screening za a yi wayan mazan da matan, sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah. Amma ta ce ina, dan Allah mu taimaki juna ya ƴan uwa mata, dukkan matsalolin nan ya mu ya mu ne. In ya zo ya ce yana son ki da iskancin ki, ce baki yi mana, baki so ya fito ya zama mijin aure. Ita wacce aka yi wa hankalinta ya tashi a firgice take, ko yanzu ta shiga koman nadama. Wallahi babu abin da za ka yi baka yi da na sani ba a rayuwarka. Ba fa ɗaurewa maza gindi ake yi ba. Ai wani update ɗin ya fito, ta ce sihiri aka yi mata, an hana ta zaman aure, an hana ta haihuwa. Kin ga tana son mijinta, tana son mijinta. Sai ke masu gidan biskit, yar masu gidan kara, yar malam Shehu, kin tafi ƙodago ki ce mata su fito. Duk wacce ta kama mijinta da batsa ta ɗauki mataki. Ki shiga hankalinki fa. Ke ki samo mijin naki ki aura, mu ga me a gidan auren naki. A ina ne ba a cewa a yi haƙuri a gyara? Allah sai ya baka dama na ɗaya, na biyu, na uku, kana sheƙa tsiyarka. Amma fa mu ba ma uzuri, ba wanda ya ɗaure wa namiji gindi, amma kar ku kawo mana hauka ku ringa fidda yara a gidan miji. Kin san abin da uwarki ta haɗiya ta zauna da ubanki aka haife ki? Kin san abin da ta haɗiya? In za ki ba ma 'yar uwarki mace, ki ba ta shawara ta hanyar da ya dace. Duk wadda bata fita daga gidan mijinta ba tana gani takura mata aka yi, bata san ciwon kanta ba, ku fito mana. Waye ce kar ku fito?
Kowace ce ta fito in ta ji gidan mijin ba daɗi. Ba mu da hankali, ba mu da tunani, komai a firgice ake. Da ya mata batsan kar ta amsa mana. Mata su ne matsalolin 'yan uwansu mata, amma kowace ce ta naɗe ta dukunkune ta makale. Ashan namijin waye abokiyar ashan tashi mace ce fa. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. In kin ga ba za ki iya ba, ki kwana binciken wayan mijinki, ba wanda ya hana ki, ra'ayinki ne. Idan kina so ki sama wa kanki salama da kwanciyar hankali, na rantse da Allah, duk faɗan da ka bari Allah ya yi maka, wallahi wallahi sai ka wuce a gangare, hankalinka a kwance a sukwane. Duk ba ku kuka ɗaga duwawun matan auren ba daga mazauninsu, kuka fito da su waje, kuka tayar musu da hankali, kuka hana su zama da mazajensu lafiya. Gama gari shegen ɗan makulli. Duk wanda ya fasa, kowa na da abun magana a gindinsa. Yadda kuke bibiya, in haka ake shiga wayan naku, ɗaɗɗaya za ta tsallake sikirini, musamman masu zafin kan nan 18, 20, 25. Don Allah ku sarara. Gulma ba irin kalan wanda ba a yi. Duk abin da ya samu na alheri ba za a zauna a tattauna a kan shi ba. In ka ji mace tana ce maka ciwon ya ta mace ta ya mace ta, wallahi wurin gulma ne da munafurci. Amma na rantse da Allah, ta taimake ki a gina rayuwa mai inganci, ta barki ki zauna akan 'ya'yanki, wallahi baki isa ba. Sai ƙarya. Ta kwanta ta yi bacci mana, ta saɓi Kur'ani, amma ta kunna wutan wayarta da ita ake batsan. Ana cin mutuncin mata, wallahi tallahi kan namiji ya ci mutuncin mace, yar uwarki ta ci mutuncin ki so dubu. Gaskiya fa tana da ɗaci, sai an daure ake faɗa. Allah ya bada haƙuri, Allah ya bada juriya matan aure. Wallahi ki bari Allah ya yi miki faɗan, ki bari Allah ya shiga lamarinki, ki ga yadda Allah zai miki. Wannan 'yar gidan Matawallen da aka tashi ca ya ci amananta waye waye, da ike 'ya'yan masu kuɗi ne kuma suna da mashawarta. Aka koma aka daidaita ta da mijinta, aka yi musu faɗa, an ce an gansu ma a umara. Sun shirya kansu mata da miji kenan. Wata rana daɗi, wata rana zafi, wata rana raɗaɗi. A haka kuma da haka da haka sai kaga wata rana an ɗibi shekaru, an fahimci juna, an gyaru, an kintsu, ƙuruciya ta kau, girma ta zo, hankali ya zauna. An haɗu ana tarbiyyan 'ya'ya. Sai ke 'yar gidan Malam Shehu kanki na fitar da hayaki. Kin fita nema ne fa ki samu ki ɗan tsamma uwarki wani abu, sai yadda kika juya ta, sai yadda kika yi da gidanku. Amma cewa kike ku fito, duk wacce ta kama abu a wayan mijinta bata ɗauki mataki ba, sai dai in ba ta da ɗaki a gidansu, sai dai in zaman kuɗi take. 'Yar ɗinku wallahi an fara gane ku. Ki fito, mijinki take jira. Duk batsan nan nashi aure shi tsukul mukul ta zauna, ko motsinsa ko motsinta ba za ki ji ba. Ita ma in zaman kuɗin ne sai ta yi, in na soyayya ne sai ta yi, in na rufin asirin ne sai ta yi, in wajen da daɗi, in ba daɗi, ita za ta ba ku labari. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa albarka a gidajen aure. Duk abin da ya fitine mu, ya ta'azzare mu, ya ɗaga mu sama, Allah ka kau da shi ko menene, ka kawo matsalaha, ka kawo zaman lafiya da sukuni. Wanda suke neman mijin aure, Allah ka aurar da su, ka ba su mafita, ka ba su matsuguni inda za su zauna su yi ibada. Fatan alkhairi.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.